Alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tare. Farko ga muhimman kanun labaran. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta yi kira ga kamfanonin sada zumunta da su rufe shafukan ƙungiyar IPOB. Tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya koma jam'iyyar NNPP. Hukumar jin daɗin alhazai a Najeriya NAHCON reshen jihar Katsina ta haramta wa 'yan shekara 65 zuwa aikin hajji. Rundunar 'yan sandan ƙasar China ta bayyana cewa wasu tsagerun matasa a ƙasar sun kutsa ofishinta sun kuɓutar da mutane shida. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran. A yau muna Laraba 17 ga watan Shawwal shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan Mayun shekara ta 2022 miladiyya. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta yi kira ga kamfanin Facebook da wasu kamfanonin sada zumunta da su datse duk wata hanya da ƙungiyar IPOB suke amfani da su sakamakon kalaman rashin son zaman lafiya da ƙungiyar take wallafawa. Ministan yaɗa labarai da raya al'adu na Najeriya Alhaji Lai Mohammed shi ne ya bayyana hakan a jiya Talata a lokacin da suka gudanar da wani zama. Alhaji Lai Mohammed ya ce ƙungiyar ta IPOB tana wallafa kalaman da za su kawo rarrabuwar kan 'yan Najeriya duk domin su cimma wani buri nasu. Ministan ya ce sakamakon kalaman da ake yaɗawa an halaka mutane da dama bisa rikice-rikicen da ƙungiyar ta haifar ta hanyar kai hare-hare. Ya ƙara da cewa 'yan ƙungiyar na rubuta dukkan abin da suka ga dama da harsunan da suke so, kuma hakan ne yake sanya hargitsi a cikin al'umma. Lai Mohammed ya ce ƙungiyar ta IPOB ta sha kai wa wuraren gwamnati hari da jami'an tsaro har ma da dukiyoyin al'umma. Tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya fice daga jam'iyya mai mulki ta APC zuwa jam'iyyar NNPP. Shekarau ya bayyana hakan ne a lokacin wani taro da suka gudanar a gidansa. Malam Shekarau ya kafin ficewarsa ya sanar da ofishin jam'iyyar ta APC na yankinsa cewa ya fice daga cikinta. Honorable Abdulmumin Jibril Kofa shi ne wanda ya tabbatar da komawar Malam Shekarau jam'iyyar ta NNPP. Kofa ya bayyana hakan ne a shafinsa na Twitter a yau Laraba, tare da nuna farin cikin komawarsa jam'iyyar ta NNPP. Tun bayan komawarsa jam'iyyar ta NNPP, jagoran jam'iyyar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya baiwa Malam Shekarau tikitin kujerar sanata a cikin jam'iyyar a yayin zaɓe mai zuwa. Wata babbar kotu da ke zamanta a babban birnin tarayya Abuja ta ƙi bayar da belin shugaban ƙungiyar IPOB Nnamdi Kanu wanda lauyoyinsa suka buƙaci a bayar da shi belinsa. Lauyoyin Nnamdi Kanu dai sun buƙaci da kotun ta bayar da belinsa kafin lokacin da za a yanke masa hukunci akan tuhume-tuhumen da ake yi masa na cin amanar Najeriya. Alƙaliyar kotun a yayin shari'ar ta yi fatali da buƙatar lauyoyin da suke zowa da kotun da shi, inda ta ce a baya da kotun ta bayar da belinsa ya karya dokokin belin da kotun ta bashi tun a shekarar 2017 da ta gabata. Sannan alƙaliyar ta bayyana cewa sai ya shaidawa kotun dalilan da ya sanya ya karya dokokin da ta sanya mishi. Haramtacciyar ƙungiyar IPOB dai na matsantawa wasu yankuna na kudu maso gabas, inda ta tilasta musu zaman gida ba tare da wasu dalilai ba. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka mutane huɗu a jihar Ebonyi a lokacin da suka kai hari gidan shugaban ƙaramar hukumar Ikwo a daren jiya Talata. Jaridar Nation ta rawaito cewa wasu mazauna garin sun shaida mata cewa harin na 'yan bindigan sun kai shi ne gidan shugaban ƙaramar hukumar Ikwo ta jihar. Daga cikin waɗanda 'yan bindigan suka hallaka ciki har da mai gadin gidan, sauran kuma 'yan uwa ne ga shugaban ƙaramar hukumar. Shugaban ƙaramar hukumar shi ne wanda ya tabbatar da faruwar lamarin a lokacin da yake ganawa da manema labarai.
Shugaban ya ƙara da cewa bayan da 'yan bindigan suka kai hari, daga bisani suka bankawa ɓangaren 'yan uwan nashi wuta da ke gidansa. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @'yanmatashiya, ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku akan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To barkanmu da dawowa. Hukumar jin daɗin alhazai a Najeriya NAHCON reshen jihar Katsina ta bayyana cewa ba za ta bar waɗanda suka haura shekara 65 a duniya su je aikin hajjin bana ba. Hukumar ta bayyana hakan ne a lokacin da ta shirya taron wayar da kan al'umma dangane da abin da ya shafi aikin hajji. Mai magana da yawun hukumar na jihar, Alhaji Badaru Bello, shi ne ya tabbatar da hakan a wata sanarwa da ya fitar. A yayin taron da hukumar ta shirya, ta bayyana cewa hukumar ƙasar Saudiyya su ne waɗanda suka bayar da umarnin kada a bar waɗanda ya haura shekara 65 ya je aikin hajji. Sannan hukumar ta ƙara da cewa wajibi ne a yi wa duk wani maniyyaci rigakafin allurar corona kafin tafiyarsa. An gudanar da taron ne a garuruwan Kankiya da Dutsin-Ma na jihar ta Katsina. Wani haɗarin mota ya yi sanadiyyar rasa rayukan mutane 20 a ƙauyen Katari da ke kan hanyar Abuja zuwa Kaduna a safiyar yau Laraba. Wani wanda lamarin ya faru a kan idonsa ya bayyana cewa a lokacin da lamarin ya faru motar tana tsaka da tafiya. Ya ce a yayin da suke tafiyar direban ya shiga ƙarƙashin wata babbar mota da ke ajiye a bakin hanyar, inda nan take mutanen suka ƙone, shi kuma direban babbar motar ya tsere. Kwamandan hukumar kiyaye afkuwar haɗura FRSC na jihar shi ne ya tabbatar da faruwar lamarin. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, rundunar 'yan sandan ƙasar China ta bayyana cewa wani mutum ya rasa ransa yayin da mutane biyar suka samu raunuka a lokacin da wasu matasa suka kutsa hedkwatar 'yan sandan ƙasar ta China. Rundunar ta bayyana hakan ne a yau Laraba, ta ce matasan waɗanda suke gudanar da zanga-zanga a lokacin da suka afka ofishin na 'yan sandan sun kuɓutar da mutane shida waɗanda suke hannun 'yan sandan.
Rundunar ta ƙara cewa matasan sun gudanar da zanga-zangar ne a jiya Talata a lokacin da jami'an 'yan sandan suka hallaka wani matashi a yayin wani sintiri da suka gudanar a wani yanki da ɓata gari suke. Rundunar ta ce waɗanda suka jikkata an miƙa su asibiti domin kula da lafiyarsu. Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran Matashiya TV. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sai uwa abokiyar aiki Amina Tahir Muhammad. Ni Khadija Ahmad Tahir nake cewa mu kwana lafiya.